Karatun littafin Sarkin Sarakai kashi na ɗaya, wanda Abdulaziz Madakin Gini ya rubuta. Yusuf Mustapha Batsari sunana da zan karanto, da fatan za ku yi sauraro lafiya. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda wannan bakin bawa shine zai zamo sanadin cikar burina. Abin da nake so da kai shine ka sanar da jama'ar da ke cikin wannan ayari namu cewa duk abin da suka gani ya faru a yanzu tsakanina da wannan bawa, su yi shiru da bakinsu, su bar komai a cikin sirri. Idan kuwa sirri na ya fasu, gaba ɗayansu za su zama gawa. Jamhas ya yi murmushi ya ce, an gama ya shugabata, yanzu kuma za mu ɗaura. Nan take ya bi dakarun gaba ɗaya ya sanar da su saƙon Gimbiya, sannan ya koma zuwa wajen barorin mata, su ma sanar da su. Sa'ad da ya koma ga Gimbiya, sai ta sake dubansa ta ce, ku je da Haluf zuwa keken dokin barori na mata, ka umarce su da su yi masa shiga irin tamu ta mata, kuma su sa masa suturar mata. Ko da Haluf ya ji haka, sai hankalinsa ya tashi, ya ce a ransa, yanzu shi za a mayar mace, ai kuwa ba za a iya batar da kamanninsa ba, ko da an yi masa siffar mata, mutum mai natsuwa da kula zai iya gane shi. Har Haluf ya yi nufin ya ƙi yarda da wannan sirri, sai kuma ya haƙura domin ba shi da wani zaɓi wanda ya fi ya bi umarnin Shukura. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, Jamhas ya kai Haluf ya zuwa cikin keken dokin nan, ya sanar da su buƙatar Gimbiya. Nan take suka bi umarni suka kama aiki. Lokacin da barorin mata suka kammala aikin su, sai suka ɗauko babban madubi suka sa a gaban Haluf, ya kalli kansa a ciki. Nan fa Haluf ya cika da tsananin mamaki, domin shi kansa bai gane kansa ba, duk da kasancewarsa baƙin fata, sai ya ga ya zama farar fata, kuma ya juye zuwa kyakkyawar budurwa. Hatta gashin kansa an mai da shi dogo kuma baki mai ƙyalli, ƙirjinsa ya cika fam irin na mata. Ita kanta rigar da aka sanya masa irin ta sarakai ce, a bar a tsaya a kalla. Haluf ya dubi kansa da kyau, sai ya ce a ransa, lallai ashe inda mace aka yi ni da na kasance ɗaya daga cikin kyawawan matan duniya, ko da kuwa an bar ni a matsayin bakar fata. Ko da aka kammala sauyawa Haluf kamanni daga ɗa namiji ya zuwa ya mace, sai Jamhas ya tafi da shi zuwa keken dokin Gimbiya Shukura. Tun kafin su ƙarasa gare ta, ta zubo masa idanu tana murmushi gami da yawa Haluf wani irin kallo mai cike da alamomin tambaya. Bisa dole ya tsargu cewa lallai wannan mace na da wata babban manufa a kansa. Ba tare da ya ɓata lokaci ba, Gimbiya Shukura ta umarci Haluf da ya shiga cikin keken dokinta. Haluf ya waiga gaba da baya, ya ga gaba ɗaya jama'ar ayarin shi suke kallo cikin tsananin mamaki kawai. Sai ya shiga cikin keken dokin ya zauna a gefe ɗaya, suna fuskantar juna shi da Shukura. Ko da isowarsu bakin ƙofa, sai suka iske ƙofar a balle a ƙasa, baƙi rana ta aikin ƙoƙarin gyara ta don mayar da ita inda take. Ko da ganin haka, sai Gimbiya ta ba da umarni a tsaya a gaban sarkin ƙofa. A lokacin da sarkin ƙofa da waɗansu sababbin abokan aikinsa suka risana ga Gimbiya suna masu yi mata barka da zuwa, Gimbiya Shukura ta dubi sarkin ƙofa ta ce, menene kuma ya faru? Naga ƙofar birnin an balle, shin giwa ce ta yi mana wannan barnan? Sarkin ƙofa ya risana ya ce, ranki ya daɗe, ai wannan ba aikin giwa ba ne, wani shahararren mayaƙi ne wai shi Sarki Sahibul Hairi, ya zo don ya raba mu da gatarinmu na sihiri. Yanzu haka ya zama gawa domin sarki ya jefa shi cikin gidan masifa na ƙarƙashin ƙasa da ke fada. Ko da jin wannan batu, sai hankalin bawa Halib ya tashi, bai san sa'ad da gumi tsatsafo masa ba. Nan da nan fuskarsa ta cika da alamomin tashin hankali. Yayin da Gimbiya Shukura ta dubi fuskar Haluf, ta lura da sabon yanayin da ya shiga, sai kawai ta yi murmushi, ta yi umarni a ci gaba da tafiya. Nan take kuwa aka ƙara nausawa cikin birnin Askandariya. Lokacin da su Gimbiya Shukura suka iso fada, sai suka iske an gama walimar da ake yi, har sarki ya miƙe ya shiga gida, jama'a sun fara watsewa, kowa na kama gabansa. Ko da aka ga zuwan Gimbiya, sai aka rabe aka bata hanya, kuma ana kwasar gaisuwa. Gaba ɗaya da wakai suka iso wajen tsayuwarsu, aka tsaye da su, sannan su Gimbiya da baƙuwarta suka fara fitowa daga cikin keken dokin, amma baƙuwar ta sha lullubi, ba a iya gane ko wace ce. Nan dai su Gimbiya suka shige zuwa cikin gidan sarautar, kuyanginta da barorinta na take mata baya. Su kuwa su Jamhas sai suka watse, kowa ya watse zuwa nasa gidan. A ka'ida duk sa'ad da Gimbiya Shukura ta yi tafiya ta dawo, sai ta aika wa da sarki cewar ta dawo. Yana jin haka zai tako da kafarsa ya zo har turakarta su zauna, ta ba shi labarin abubuwan da suka faru yayin tafiyarta da dawowarta. In ban da irin wannan lokaci, Sarki Barusa baya zuwa ɓangaren Gimbiya Shukura. A wannan karan kuwa sai al'amarin ya sauya, domin tana shiga cikin turakarta bata zauna hutawa ba, sai kawai ta tafi zuwa ɓangaren da kanta. Amma kafin ta tafi, Ta umarci kuyangi da su yi wa bawa Halif wanka, su shirya masa tufafin da aka sa masa na mata. A taƙaice dai a dawo masa da subbarsa ta daidai kamar yadda yake a matsayinsa na ɗa namiji. Sarki Barusa ya gishingida a cikin turakarsa cikin nishaɗi yana hutawa, kawai sai ya ga Gimbiya Shukura ta taho gare shi cikin tsananin mamaki. Ya miƙe tsaye tare ta cikin tsananin farin ciki, suna annashuwa gaba ɗayansu. A duniya babu abin da Sarki Barusa ke so sama da Gimbiya Shukura, don haka ko kaɗan baya son abin da zai ɓata mata rai komai ƙanƙantarsa. Sarki Barusa ya dubi Gimbiya Shukura cikin murmushi ya ce, ya ke abar ƙaunata, yau kuma menene dalilin da ya hana ki turo a sanar da ni dawowarki domin na taho turakarki mu zauna kamar yadda muka saba? Ko da jin wannan tambaya sai ta maida masa da martanin murmushi ta ce, ya kai rabin raina rabin jikina, kai sani cewa ba kuma ba ne haddasa hakan ba face tsabar farin ciki, domin wannan karan na zo maka da labari mai daɗi. Ka sani cewa a wannan tafiya da na yi na ziyarci wani mashahurin boka wanda ya bani magani, ya ce in dai na sha wannan magani lallai zan samu ciki da kai na haihu a cikin shekara guda. Ko da Barusa ya ji haka sai ya cika da farin ciki, ya sake kankame Shukura a ƙirjinsa. Yau shekara 15 kenan na yan auren Gimbiya Shukura da Sarki Barusa, amma ba su taɓa samun haihuwa ba. Bayan shekara ɗaya da yan aurensu suka ga ba su samu juna biyu ba, sai hankalinsu ya dugunzuma, suka ba zama neman magani, amma ba a dace ba. Saboda ganin yadda Barusa ya damu matuƙa da neman haihuwa, sai ta ba shi shawarar ya sake yin wani auren ya gani, domin babu mamaki matsalar daga gare ta ne. Da farko da Barusa ya ƙi yarda da wannan shawara saboda san da yake mata, amma da ta matsa sai ya amince. Sai da Sarki Barusa ya auri mata 11 lokaci guda, amma da aka shekara ya ga babu haihuwa duk ya kore su, ya rungumi ƙaddara. Tun daga wannan lokaci Shukura ta ci gaba da yin tafiye-tafiye ya zuwa ƙasa-ƙasa da ziyarar manyan bokayen duniya. Ranar da ta je wajen wani mashahurin boka wai shi Kumatu, sai ya yi bincike ya gano cewa matsalar haihuwan na tare da Sarki Barusa, har abada ba zai taɓa haihuwa ba. Ita kuma Gimbiya Shukura ba za ta taɓa samun juna biyu ba face ta kwanta da namiji saurayi wanda shekarunsa ba su kai 30 ba, wanda bai taɓa tarawa da ya mace ba, kuma dole ne ya kasance baƙin fata. Lokacin da Gimbiya Shukura ta ji wannan batu sai ta kama da tsananin baƙin ciki, ta fashe da kuka. Sai da ta daɗe tana kuka sannan ta yi shiru, ta ɗago kai tana mai duban boka Kumatu, hawa yana zuba a idonta. Ta ce, ya kai wannan boka, ina so ka sanar da ni yadda zan gane saurayi mai waɗannan siffofi duk sa'ad da na haɗu da shi. Boka Kumatu ya ce, duk ranar da kika haɗu da wannan saurayi kina yin arba da shi, za ki ji ya kwanta maki a rai, ma'ana nan take za ki ji son sa. To lallai in kika ji haka shine kaɗai saurayin da za ki tara da shi ki samu haihuwa, in ba haka ba har ki mutu ba ke ba samun ɗa. Gimbiya Shukura ba ta wani buri wanda ya fi ta haifi ɗan da zai gaji mijinta, wato Sarki Barusa, domin ta san cewa duk ranar da Sarki Barusa ya faɗi ya mutu dole ne ta bar gidan sarautar, domin wani ne daban daga cikin fadawansa zai karɓi mulkin. Bayan Gimbiya Shukura da Sarki Barusa sun gama murna wannan labari da ta zo da shi, sai ta yi masa sallama akan cewa za ta tafi ɗakinta ta kwanta domin ta huta gajiyar tafiya. Ba tare da gardama komai ba ya yi mata izinin tafiya. Lokacin da Gimbiya Shukura ta iso cikin falon turakarta, ta iske ba Haluf a zaune, an caɓa masa ado, kyawansa ya ƙara bayyana ƙarara a bayyane. Sai ta kamu da matuƙar sha'awarsa, kai tsaye ta nufo inda yake, da zuwa sai ta yunƙura da nufin ta rungume shi. Cikin tsananin tsoro ya zame jikinsa ya miƙe tsaye ya koma can gefe ɗaya, ya dube ta cikin biyayya ya ce, haba ya shugaba ta, shin kin manta ne cewar ke matar sarki ce? So kike a tsire idan aka kama ni da laifin yin wani abu da ke? Sa'ad da ta ji wannan batu sai ta kyalkyale da dariya, sannan ta ce, ya kai wannan ma'abocin kyau, ka saki jikinka, ka sani cewa duk abin da za mu yi a nan babu mai ganin mu. Yanzu dai kafin wani abu ya wakana tsakaninmu, ina son ka amsa min tambayoyin nan guda biyu da na yi maka tun farkon haɗuwar mu. Ko da jin haka sai Halub ya ƙirƙiri ƙarya ya shara mata ya ce, ai shi bawa ne, ya gudo daga hannun ubangidansa daga can wata ƙasa da ake kira Shubur, kuma ba kuma ba ne yasa ya gudu sai don tsananin aikin wahalar da ake sa shi yi kullum. Lokacin da ya gama wannan jawabi sai Gimbiya Shukura ta dube shi ta kyalkyale da dariya ta ce, haba ɗan samari, ka dube ni da kyau, kai ka san cewa ni ba yariya bace karama, kuma ina da kaifin tunani da lura. Ai ko fatar jikinka mutum ya duba ya san cewa a duk inda kake baka shan wahala. Tunda dai ba za ka gaya min gaskiya ba, ni yanzu zan sanar da kai ko kai waye.
Ya kai Haluf, ka sani cewa tun ɗazu da muka dawo gida, kafin na je ga mijina, sai da na shiga cikin wani ɗaki na sihiri inda nake tafiyar da harkokin sihiri na. Na yi bincike na gano cewa ka zo wannan birni namu ne tare da mai gidanka Sarki Sahibul Hairi na birnin Misira domin ya raba mu da gatarinmu na sihiri, saboda wannan gatari ne kadai zai iya balla ƙofar gidan boka Shamzubul Azwas wanda ke can tsibirin tekun Bahar Zelus domin ya ɗauko ƙaramar yariya Alfila, wadda ta kasance ya ce ga wani gagarumin sadauki washi a Wesu. Ya kai Haluf, kai sani cewa ni ma na daɗe ina neman wannan yariya Alfila, na rasa yadda zan yi na same ta, saboda na kwashe sirrukan tsafin da ke jikinta na dawo da su jikina don cikar burina na biyu a duniya. Burina na farko shine na haifi ɗa wanda zai gaji sarautar birnin Askandariya. Bincike ya nuna min cewa kai ne kaɗai namijin da zan kwanta da shi na samu haihuwa, don haka ina buƙatar haɗin kanka a yanzu. Sa'ad da Shukura ta zauna a zancenta, sai ta ga hawaye na zuba a idanun bawa Haluf, al'amarin da ya matuƙar bata mamaki kenan. Ta dube shi ta ce, kai kuwa menene dalilin zubar da wannan hawaye a idanunka? Haluf ya ce, ai ni yanzu ba ni da sauran buri a duniya face mutuwa, tunda babban masoyina, mutumin da na fi shakuwa da shi fiye da kowa, babu shi, wato Sarki Sahibul Hairi. Na ji ɗazu sarkin ƙofa yana bayanin cewa an jefa shi cikin ɗakin masifa na ƙarƙashin ƙasa ya hallaka. Bisa wannan dalili nake ganin cewa rayuwata ba ta da sauran amfani, don haka kashe kaina zan yi. Ko da gama faɗin haka, sai bawa Haluf ya sa hannu cikin rigarsa ya ɗauko wata wuƙa ya ɗaga sama da nufin ya caka a cikinsa, amma sai Gimbiya Shukura ta dubi hannunsa da ƙwayar idonta. Take wata irin iska mai ƙarfi ta riƙe hannun Haluf, ya kasa cakawa. Kawai sai ji yayi an fisge wuƙar daga hannunsa, an yi jifa da ita can gefe. Cikin tsananin firgici da mamaki, Haluf ya zauna ƙasar Dirsham yana mai kallon Gimbiya Shukura. Ita kuwa sai ta murmushi, ta tako ƙafafunta ta zo dab da shi, ta tsugunna suka fuskanci juna, ta ce, ai ba zan bari ka mutu ba face na cika burina da kai. Ka kwantar da hankalinka, ka sani cewa mai gidanka Sarki Sahibul Khairi na nan a raye, bai mutu ba. Yanzu nan zan nuna maka zahiri ka gani. Gama faɗin haka ke da wuya, sai ta nuni da ɗan yatsanta guda ya zuwa jikin bango. Take wani irin haske ya fito daga cikin ɗan yatsanta ya dira a jikin bangon, sai ga hoton Sahibul Khairi a kwance a sume cikin ɗakin nan na maridai a tsakiyar gawarwakin maridan. A lokacin ne ya farfaɗo daga dogon suman da ya yi, ya miƙe ya zauna da ƙyar, yana ta faman haki kamar zai mutu. Ko ina a jikinsa rauni ne, ya yi kace-kace da jini. Gimbiya Shukura ta dubi bawa Haluf ta ce, kaga halin da mai gidanka ke ciki? Akwai ɗakuna 12, kowane na ɗauke da masifa iri-iri. Masifun da suke ɗakunan gaba sun ninka na baya. Yanzu ya wuce ɗakuna biyu, saura 10 a gabansa. Idan har ya wuce cikin ragowar ɗakunan 10 yana raye, ya ci jarrabawa ta. Don haka zan taimaka masa mu sace gatarin sihirin tare mu tafi zuwa gidan boka Shamsubul Azuwas don ɗauko yariya Alfila. Abin da nake so ka gane shine za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ne domin ni da shi kowa ya biya buƙatarsa. Amma duk wannan za ta faru ne idan ka bani haɗin kai ka sadu da ni yanzu. Lokacin da Halab ya ji wannan batu, sai hankalinsa ya tashi fiye da koyaushe, ya rasa abin da zai ce. Kawai sai ya ƙura wa Gimbiya Shukura idanu yana mai al'ajabin al'amarinta. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Gimbiya Shukura da Bawa Haluf bayan ta sa an sauya masa kamanni, an shigar da shi cikin birnin Askandariya ba tare da sanin Sarki Barusa ba. Al'amarin jarumi uban jarumai kuwa, wato Sahibul Khairi, lokacin da ya farfado daga suman da ya yi, ya tsinci kansa cikin tsakiyar gawarwakin maridan nan, ya ga har yanzu gashi yana numfashi bai mutu ba, sai ya cika da mamaki, kuma ya shiga tunanin zuciya ce a ransa, wannan fa shine mataki na farko da zan bi don biyan burina, amma gashi bani da tabbacin zan kai gaci. Yaushe ne zan samu nasarar ɗaukar gatarin sihiri a cikin wannan gidan sarautar, sannan na tafi gidan boka Shamzubul Azwas don ɗauko yariya Alfila? Na tabbata cewa masifar da ke can fadar boka Shamzubul Azwas ta ninka wacce kenan sau dubu. Idan ma na samu nasarar ɗauko Alfila, yaya tafiyar mu za ta kasance ne da Sadauki a Waisu don neman waɗannan 'yan mata uku waɗanda zan aura na cika burina na duniya? Shin za mu samu nasarar ganin 'yan matan kuwa, alhali babu wanda ya san a inda suke? Ko da Sarki Sahibul Khairi ya zauna a tunaninsa, sai ya ji nadama ta zo masa bisa gagarumin aikin da ya ɗauko wa kansa. Nan take zuciyarsa ta karaya, ya fara ayyanawa a ransa cewa lallai a cikin wannan tafarki zai rasa rayuwarsa. Gwara ma a ce ya rungumi kaddara, ya zauna da talaucinsa har ajalinsa ya riske shi. Shin bawa Halif zai amince da biya wa Gimbiya Shukura buƙatar ta? Shin Sarki Sahibul Khairi zai iya shallake masifun da ke cikin ragowar waɗannan ɗakuna guda 10?
Idan labarin Galadima Aminu Alhas, wanda Sarki Sahibul Khairi ya bar masa riƙon gari kuma ya kasance a cikin tashin hankalin mahasada, mu haɗu da ku a cikin wannan littafi kashi na biyu don jin yadda za ta kaya. A kuma daidai wannan gaba za mu dakata, sai a shiri na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi na Sarkin Sarakai.